To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 7. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Fita mami ta yi daga ɗakin, ita kuma ta shiga shiryawa a gurguje, sannan ta hau kan dadduma ta yi sallolin da ke kanta, sai da ta yi azkar sannan ta tashi ta cire hijabin ta zauna akan gado. Buɗe ƙofa mami ta yi ta shigo ɗauke da tire na abinci, sannan ta ƙaraso cikin ɗakin. Ajiye abincin ta yi kan side drawer gadon, sannan ta dawo ta zauna a hankali kan gadon kusa da Du'a da kanta ke ƙasa har lokacin, don wani irin kunyan mami ta ji tana ji. Murya can ƙasa ta ce, "Mami, ina kwana?" Shiru mami ta tana kallon ta ba tare da ta amsa mata ba, sai kuma gentle ta kai hannunta kan fuskarta ta tallabo haɓarta. Hakan ya sa ta ɗago idanuwanta a hankali ta kalli mami. Murya can ƙasa mami ta ce, "Du'a." A hankali ta ce, "Mami, I'm sorry, kin ji?" Murmushi mami ta yi ta ce, "I want you to listen to me." Gyaɗa mata kai mami ta yi. Mami ta ɗan numfasa ta ce, "All abubuwan da kika gani da mahaifinki na miki ba don mun tsane ki bane, sai don we are trying to protect you, Du'a. Du'a, na san kin san wannan abin, dan na san kin sha jin ƴan uwan abban ku na faɗa. Da na haifo ki babu kalan maganar da ba a faɗa ba a kanki. An ce ke ba ƴar abba bace. Na je na nemi ubanki na haɗa ki da shi. Ke mayya ce, ke ƴar ruwa ce." Shiru mami ta yi tana sauke ajiyan zuciya, sannan ta ce, "Du'a, akwai many things which you don't know, kuma ban ma san ban so ma ki sani. I fought mahaifinki, we fought hard muka samu ƴan uwan shi da maman shi suka barki kika zauna a gidan nan. Left to them, koranki suka so a yi." Mami ta sake yin shiru, sannan a hankali ta kai hannunta ta ɗaura kan kumatunta. "Du'a, you are special. Tun ranar da muka haife ki muka san haka. You are special, sai sa kika ga muna ɓoye ki. Du'a, ke daban ce. Muna ɓoye ki ne 'cause mun yi tunani ta hakan za mu iya kare ki and protect you, but you got it all wrong. Kin zaci mun tsane ki ne, amma ba mu tsane ki ba. Kin tuna abin da ya faru da ke a JSS da yasa abban ki ya hana ki fita at all? Kina so ya ƙara faruwa da ke ne?" Girgiza ma mami kai ta yi da sauri, hawaye na cika mata idanu. A hankali mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na kira mama, grandma ɗinki ta riga ta san komai dama. Yanzu da safen na Hamal zai kai ki can wurinta a Abuja har sai komai na gidan nan ya daidaita. I think ma is best for you. Your childhood has been terrible. Kin taso cikin kyaran kowa. Is high time ki je inda na san you will receive the best care ba tare da an kare ki ko an ware ki ba. Kina son ki je wajen mama na ko?" A hankali ta gyaɗa ma mami kai, hawaye na zubo mata. Hannu mami ta kai ta share mata hawayen ta ce, "Na san na miki laifi. I have wronged you in so many ways just to please 'yan gidan nan, but ba zan ƙara ba. Ni na ɗauke ki na raine ki for 9 months. I can never hate you. Abin da nake so da ke is take very good care of yourself. Ki zama yarinya mai wayo da basira. Know when you are in danger and when you are not. Ki dage da addu'a, ki riƙe Allah dan shi kaɗai ya isar miki. I want you to be a good girl. Kar ki sake ki ma grandma ɗinki ko any of your uncles rashin kunya. Kin ji, Du'a? I know you are in a good hand. This is the first time da zaki je wani guri da hankali na ya mugun natsu. Now eat your food, sai ki fito ki gaida abbanki, ku yi sallama. Bari na kai jakan a waje." Gyaɗa ma mami kai ta yi. Mami ta tashi, jakan ta ja ta wuce ta fita daga ɗakin. Shiru Du'a ta yi. Allah ma ya san har cikin ranta tana farin cikin za ta bar gidan nan, saboda ta san yadda mamin ke son ta lokacin tana yarinya. Idan suka je gidan kamar za ta cinye ta. Ko ba komai ba za ta ƙara ganin Musin ba, mugun mutum. Ko ba komai idan bai ganta ba zai haƙura ya aure yana na Hauwa, za ta huta da hararanta kullum, mamma ta huta, babu wanda zai ƙara kiranta 'yar aljanu. And at the same time, yau sai ta ji wannan baƙin cikin da kunci na haushin mami da yake ji duk ya fita daga zuciyarta, saboda for the first time mami ta zaunar da ita ta mata bayanin abin da bata taba mata ba kenan. Hannu ta miƙe ta ɗauki tray abinci da aka ajiye mata. Shigowa ɗakin mami ta kalle ta tace, "Taso mu je ki sallama da mahaifinki." Gyaɗa ma mami kai ta yi, gabanta na faɗuwa. Hijabinta ta saka sannan ta bi bayan mami suka fito. Habba na zaune a ƙasa yana karanta jarida. Hangenta ya sa ya tsayar da karatun yana kallon ta har ta ƙaraso don nesa da shi ta tsuguna. A hankali ta ce, "Ina kwana, Abba? Ya jikinki? Akwai abin da ke miki ciwo?" Abba ya mata tambayan ba yabo ba fallasa, wanda idan da sabo ta saba, dan Abba naturally is not that kind of a friendly father da ke wasa da yaran shi. Gyaɗa mai kai ta a hankali ta ce, "Babu ko ina, Abba." Gyaɗa kai yayi cike da gamsuwa yana kallonta. Ba tare da ta ɗago kai ba ta ce, "Abba, ka yi haƙuri, ba zan ƙara abin da na yi ba." A hankali ya ce, "I know."
Dago kai ta ta kalle shi. Hannu ya sa aljihu ya ciro bandar na 'yan 200 20K, ya ce, "Zo." Tashi ta yi a hankali ta karasa gaban shi. Karɓa ta yi a hankali ta ce, "Na gode, Abba. Allah kiyaye hanya. Je ki, Ahmad na jiran ki a motata." Hakan nan bata san me yasa ba, kawai ta ji kuka ya zo mata. Da sauri ta juya tana ɗaure hijabin ta kan fuska. Abba kuma ya bi ta da kallo. Fita ta yi daga falon, Mami ta biyo ta a baya rike da haɗaɗɗun kula na abinci. Ahmad na tsaye gaban motar Sienna Abba ya ga fitowanta yana kuka. Murmushi yayi ya buɗe mata gaban motar, tana ƙarasowa ta shiga ta zauna. Ƙarasowa ita ma Mami ta tana murmushi ta ce, "Ba za ka makanwarka magana ta rage kuka ba? Ta ɗauka yarinya ce ita." Murmushi yamma Mami, bai ce komai ba. Mami ta ajiye mata kulan akan cinyarta ta ce, "Ga abinci, in kin ji yunwa ki ci. Na ga baki wani break da kyau ba, and stop crying." Gyaɗa ma Mami kai ta yi ta tashi ta yi a hankali. Ahmad ta ce, "Ku tafi, Allah kiyaye hanya." Rufe kofan yayi, sannan ya zagaya ya shiga ya tada motar ya ja. Mami na musu bye bye suka fice daga gate din. Ajiyan zuciya Mami ta sauke a hankali ta ce, "Allah ya azurta ki da farin cikin rayuwa, Du'a. I love you so much, 'yata. Zan dinga miki addu'a, kin ji, Du'a?" Sosai Ahmad ke zuba gudu akan titi, har cikin ran shi is happy for Du'a na barin gidansu da ta yi. Bini bini yake kallon ta yanda sai ban hanya da komai take da kallo, kana gani ka san bata saba fitowa ba. Dan juyawa ya kalle ta, ganin yanda take kalle kalle yasa ya dan murmushi ya ce, "Iye, ba sabon ba, yau an fito waje." Juyawar da kai ta yi ta kalle shi, washe mai baki ta tana murmushin nan mai tafiyar da imanin mutum ta ce, "Ya Ahmad, rabon da na fito waje wallahi har na manta, na fi shekaru." Murmushi ya mata ya ce, "This is a chance da Allah ya baki. Remember abin da na faɗa miki, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa." Cikin sauƙi shauƙi ta ce, "Allah ya cire ki daga kuncin gidanmu." So babu abin da ya gagara Allah muddin kika yi imani. Just always thank God, kin ji, and be a good girl. Gyaɗa mai kai ta kamar mai tunani ta ce, "Ya Ahmad, ni fa na ma manta kamannin maman Mami fa, grandma. Tun ina karama da Mami ta taba zuwa da ni, ban ƙara zuwa ba, sai dai mu yi magana a waya. Su Anila ne suka santa." Dan murmushi ya a hankali, hankalin shi na kan hanya, ya ce, "Grandma ɗinki is one of the nicest person I know in this world. Tana da kirki, ga ta da son mutane. Duk na je Abuja sai na je na gaida ta. You are so lucky to have her as grandmother." Shuru Du'a ta yi kamar tana tunanin magana, sai kuma can ta kalle shi ta ce, "Ya Ahmad, me yasa kai you are different a gidanmu? Baka biye masu Momi da yana na kafi su kirki duka." Yana kallon hanya still ya ce, "Let's say saboda ni namiji ne, I see life differently daga yadda mata ke ganin life, and Abba ya bani tarbiyyar da nakan iya bambance right from wrong." Murmushi ta yi ta kalla kulan kan cinyarta ta shiga budewa. Nama ne soyayye da Irish da plantain. "Ba ni nama na ci." Turo baki ta yi ta ɗauka nama ɗaya ta kai ta sa mai akan hannun shi da yake bata. Murmushi ya yi wurga a baki yana tauna ya ce, "Wow, girkin Mami always tastes different." Nama ɗaya ita ma ta ɗauka ta mai da kulan ta rufe. Sannan ta hau ci tana mai hira kaɗan kaɗan har ta cinye, sai bacci. Kallon ta ya ganin yadda take bacci ya sa ya murmushi. Gabgarawa gefen hanya ya yi fakin, sannan ya ɗan taso ya saukar mata da kujeran, sannan ya koma mazaunin shi ya tada motan yana bata wuta. Wuraren ɗaya suka kai Abuja. Ta tada ta yayi ta hanyar kiran sunanta, "Du'a, Du'a." Buɗe idanuwanta ta yi kaɗan, a raran ta ya ce, "Duk uban baccin da kika yi jiya bai ishe ki ba, yarinya sai son bacci?" Tashi ta ya ce, "Gyara kujeran." Gyara kujeran ta ya taso, sannan ta kalli hanya ya ce, "Kin ga yanda Abuja ke da kyau? Kalli titi, ba irin na Kanon ku ba." Murmushi ta yi ta ce, Mun kuwa kaiwa gidan gyaɗa, mun kusa kaiwa gidan yayi ya ce, "Ta kira ni ya fi so uku duk kina bacci." Shiru ta yi tana kallon ko ina kamar za ta haɗiye garin da idanuwanta, sai wani irin sanyi da shauƙi take ji har suka kai wani estate mai suna Presidential Estate. Zaro ido ta yi tana ƙara kallon ko ina, ganin gidaje masu suna gidaje ba muna gidaje ba. Tashi ta yi idan su Mom na gulmar su, tana yawan cewa ai Abba sabida ya raine ta yar gidan masu kuɗi ya je ya auro mata. Ita ma yarinyar kamar mayya ita ce kawai ta aure talaka. Mahaifiyarta ta bar ta ne saboda ita kaɗai ce yarta mace. Ita ba za ta iya tuna gidan da suke zauna a memory ɗinta na grandma son ta. Lokacin tana yarinya aka zo kuma aka daina zuwa da ita, sai dai su Anila da Muhammad da Mudassir. Shiga estate ɗin yayi yana tafiya a hankali, ganin yadda Du'a is enjoying the view ɗin. A gaban wani lafiyayyen gida Ahmad ya yi horn.
Wani security ya fito, ganin Ahmad ya sa ya ce, "Barka da zuwa, yallaɓai, Hajiya ta sanar da ni zuwanka." Gyaɗa mai kai Ahmad yayi yana murmushi, sai kuma ya koma ciki ya buɗe musu gate ɗin. Jan motar ciki yayi, Du'a ta kwalalo ido ta ce, "Nan ne gidan Grandma ya Ahmad?" Murmushi kawai ya mata yana ƙarasa parking motar cikin jerin motocin da ke nan cikin gidan, wanda babu mate ɗin siyana su. Buɗe motan yayi ya fito, sannan ya mata alamu da ta fito. Gyaɗa mai kai ta yi. Daidai security ya gama kulle gate ya zo ya ce, "Akwai akwati ne, yallaɓai?" "Oh yeah," Ahmad ya faɗa yana buɗe mai boot. Daidai lokacin Du'a ta ƙaraso wajen. Tsayawa cak security yana kallon ta, ganin haka yasa Ahmad ya ce, "Ga akwatin." Da sauri ya juya ya kalla Ahmad, ya hannu ya sa ya ɗauki akwatin ya wuce. Ahmad kuma ya rufe boot ɗin. Juyowa daidai lokacin wata haɗaɗɗiyar mata wacce kana ganin ta kasan ba yarinya bace dan ta ajiye jikoki ta fito, tana sanye da bubun atamfa a jikinta. Ga ta nan black beauty da akalla za ta kai 70. "Oyoyo, oyoyo, su mai gida an iso." Jin muryarta yasa da sauri Ahmad ya juya, washe baki ya ce, "Hajiya, wannan kwalliya haka ba za ki bar ma yara ba?" Da kuma ta mai ta ce, "Ka ci gidanku yanzu da ni da su idan aka je gasan kyau ba sai an kwashe ni so 100 ba a kwashe su ba." Ƙarasawa ya har inda take, sunan cike da girmamawa ya ɗan rusuna ya ce, "Ina yini, Hajiya?" Hannu ta sa ta shafa kanshi ta ce, "Ka sha hanya soja na mai gida, je ka wanka ka huta, kai da ka koma Kano sai gobe." Ta yi magana tana kallon Du'a da ke bayan Ahmad, kanta a ƙasa tana wasa da hijabin ta. Kunya ya hana ta ɗago kai. "Du'a," matar ta kira ta a hankali a hankali. Du'a kamar wacce ke tsoro ta ɗago kanta ta kalla kakanta, fes ta gane ta dan ga kamanninta da mami nan, black beauty abinta yar gayu. Ganin ta kasa magana yasa da sauri ta buɗe mata hannu ta ce, "Zo nan, zo ki rungume ni, taho taho." A hankali Du'a ta je da sauri ta shige jikinta ta kankame ta kankame ta. Hajiya ta yi ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Du'a, sannu sannu, kin ji? Akwai abin da ke miki ciwo?" Girgiza mata kai kakan nata kai ta yi. Dago ta Hajiya ta yi ta sa hannu ta yi cupping face nata tana kallon ta kamar yadda Du'a mai kallon ta a hankali. Rasa ma me za ta yi ma yarinya ta yi. Hakan ya sa ta manna mata kiss a goshi, sannan ta kama hannunta ta riƙe ta ce, "Mu je na kai ki ɗakin ki wanka." Ciki ta shiga da Du'a falon wani irin haɗaɗɗen gaske, gashi nan duplex, sai 'yan aiki guda biyu da ta ga suna gyara dining. Suna ganin Du'a duk suka bi ta da kallo suna gaida ta. "Welcome, Du'a." Murmushi Hajiya ta ce, "Kin gansu, suke taya na aikace aikacen gida. Wannan sunanta Shema'u, ɗayan kuma sunanta Razika, duk sun san ki, je ki musu sallama." Gaban su ta je a hankali, sai kallonta suke kaman ba su taɓa ganin mutum ba. Hannu ta miƙa musu, cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Assalamu alaikum, nice to meet you." Da sauri suka karɓi hannunta suna murmushi. Razika ta ce, "You are so beautiful." Tsayawa ta yi turus tana kallon su Hajiya da ke kallon su ta ce, "Tell them thank you, sun ce kina da kyau." Hankali ta ce, "Thank you." Sakinta suka ita kuma Hajiya ta sauke ajiyan zuciya sannan ta ce, "Taho mu tafi." Da sauri ta juya kamar jira take, dama stairs suka yi sama, sai ta ga ashe ma kasan bai da kyau. Wani ɗaki ta buɗe, ɗaki mai kyau sosai, sai ga hotonta da nata yarinya tana rarrafe kusa da Hajiya. Da sauri ta shiga ɗakin tana kallon hoton. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Lokacin kina yar tsikalaliya ke da mamanki kun zo ganin gida. Little Du'a, je ki yi wanka ki zo ki ci abinci, zan baki labarin anjima." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta cire hijabi a hankali ta wuce zuwa ƙofar da ta gani wanda ta tabbata bedroom bathroom ne. Sai da ta shiga sannan Hajiya ta fita daga ɗakin. Sai da ta yi wanka sannan ta fito ɗaure da towel. Akwatunan da ta ɗaga an shigo da shi ta buɗe, ta ɗauki wata doguwar riga wanda yawanci kayanta dogayen riguna ne, ɗaiɗaiku ne riga da skirt. Saka rigan ta yi, sky blue ce mai kyau, sannan ta saka hijabi, sallah ta yi, sannan ta zauna tana tunanin magana Hajiya da ta ce ta sauko. Tashi ta yi a hankali ta cire hijabinta ta ajiye, sannan ta buɗe ƙofa ta fito. A hankali take sauka daga stairs tana ƙara bin gidan da kallo. Daga sama sama take jin magana Hajiya da Ahmad, sai kuma ta ƙarasa. Suna ganin ta suka yi shiru. "Kin idar? Taho nan." Tahowa tauna mata kusa da ita akan dining, hakan yasa ta taho. Zama ta wajen Hajiya ta ce, "Ɗebi abincin ki ci." Da sauri Ahmad ya ce, "Kafin na manta ban faɗa miki ba, kuran nama ta zo gidan nan ba." Turo baki Hajiya ta yi ta harare shi ta ce, "Kar ka ga kana mai gidana ka nemi sa min jika kuka. Sama za mu hauni da kai. Ci abincin ki, kin ji? Ko me kike so?" Gyaɗa ma Hajiya kai ta yi sannan ta ɗebi rice da stew da plantain da fish tana ci. Bini bini Hajiya ke kallon ta har ta ci rabin abincin sannan ta sha ruwa. Haka har dare hira suke Hajiya da Ahmad. Ka gansu zaka ɗauka Ahmad jikanta ne. Hajiya wata irin mace da idan kana tare da ita you have no reason or whatsoever to hate her ne.
Ko dan saboda yaran ta biyu kacal a duniya sai sa take da son mutane haka? Oho, danta ne na farko, yaran shi uku, dukansu maza kuma ƙanana. Dan Mami ta riga shi aure, yana UK, a can yake aiki. Sai Mami da ke da yara hudu, tana aure a Kano. Bayan Mami ta haifa wata ta rasu. Hajiya is very very educated, lawyer ce babban gaske, amma yanzu ta yi ritaya, sai dai she still an advocate na human rights. Batun yau ba ta so ta ɗauki Du'a. Akwai lokacin da ta kusan kulle maman Abba, wato kaka, saboda kukan da Mami ta mata ne tana roƙonta, yasa ta haƙura. Daga lokacin ta yi fushi da Mami, ta share ta. Sai sa ko da wasa bata taɓa taka kafarta a gidan Abba ba, dan ba ta da ɗaukan nonsense. An za su ga yadda za ta mai da yarinyar nan. Du'a ta riga ta bar gidan nan kenan har abada, sai dai in ba ta raye. Ganin Du'a na gyangyaɗi akan kujera yasa ta tada ta. "Du'a, Du'a, tashi ki je ki kwanta a ɗaki." A hankali ta tashi, murya can ƙasa ta ce, "Sai da safe, grandma." Murmushi ta mata ta ce, "Ki alwala, sannan ki addu'a kafin ki kwanta, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta wuce ɗakinta. Ta buɗe ta shiga, ta mai da kofan ta rufe. Bayi ta shiga, ta ɗaura alwala kamar yadda aka umarce ta, sannan ta fito. Faɗawa kan gado ta yi tana karanta addu'an bacci, sannan ta ja bargo ta lulluɓa tana rufe ido. Fuskar mutumin nan ta gani yayi flashing a idanuwanta. Da sauri ta buɗe idanuwanta tana yaya bargon, ta fito da kanta waje tana bin ɗakin da kallo. Mutumin da ya ciro ta daga rijiyar shi so ta ga fuskan shi. Lumshe ido ta yi a hankali, still tana ganin shi, sai kuma ta girgiza kanta kamar tana ƙoƙarin koran abin dan ba ta so tana ganin shi. A haka bacci ya awon gaba da ita. Hajiya ta shigo ɗakin da asuba, ganin wutan ɗakin a kunne, ƙarasa gaban gadon ta yi, zama ta a ta bakin gadon tana kallon fuskar ta. Du'a is just different. A hankali ta kai hannunta ta kwashe gashin da ya sauka a gefen fuskarta. Shafa gefen fuskarta ta yi tana kiranta a hankali, "Du'a, Du'a, a tashi, a tashi, bacci asuba ta yi." Buɗe idanunta ta yi, ganin kakanta ya sa ta ji kunyan. Murmushi ta yi da sauri. Hajiya ta ce, "Na tabbata yau za ta yalwatu da ni'ima a gare ki, wannan ƙayataccen murmushi da kika gaishe ni da shi, Du'a. Masha Allah, jikata is very beautiful. Barakallahu fiki. Tashi ki alwala, ki zo ki sallah, ki fito ki sallama da Ahmad, ya shirya zai tafi." Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta ɗauka ta sauka daga kan gadon. A hankali bathroom ta shiga, ita kuma Hajiya ta wuce ta fita. Sai da ta yi sallah sannan ta fito sanye da hijabi. A falo ta gansu suna zaune, Ahmad na rike da mug yana shan kofi. Karasowa ta ta tsuguna a hankali ta ce, "Ina kwana, grandma? Kin tashi lafiya, Du'a? Ya kwana Abuja?" Murmushi ta ce, "I love here, grandma. Ya Ahmad, good morning." "Morning, dama ke nake jira, zan tafi." Ya tashi bayan ya ajiye cup din shi. Hajiya ta ce, "Sa takalmi ki raka shi yayanki." Tashi ta yi ta saka slippers ɗin da Hajiya ke nuna mata, sannan ta bi bayan Ahmad suka fita daga falon. Sauka suke daga matattakala kamar daga sama ya ce, "Ya aka kika faɗa rijiya, Du'a?" Da wani irin sauri ta kalle shi ta tsaya ba tare da ta ci gaba da tafiya ba. Hakan yasa shi ma ya tsaya yana kallon ta ya ce, "An same?" Murya can ƙasa ta ce, "Muhsin ɗin yaya Nana ne ya zo." Da wani irin sauri cike da mamaki ce, "Muhsin?" Gyaɗa mai kai ta yi, ta ba shi labarin komai iya wanda ta sani. Shiru ya yi, sai kawai ya yi kwafa ya ce, "Mu je." Bin shi ta yi har wajen mota, sannan ya tsaya ya ce, "Be a good girl, kin ji? Kin ga yadda rayuwarki take kasancewa a wajena maza, so be careful, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta shafa gefen fuskanta ya ce, "Wuce ki koma ciki, bye." Waving hannu ta mai ta wuce, shi kuma ya shiga mota ya tada ya bar gidan bayan security ya buɗe mai gate. A hankali da sallama ta buɗe falon su ta shiga. Hajiya na zaune kan kujera tana cin fruit da ke cikin bowl a haka akan cinyanta. Ganin Du'a ta shigo ya sa ta zauna mata gefenta ta ce, "Zo ki zauna a nan, Du'a." Murmushi ta ta karaso wajen ta zauna, bowl ɗin ta nuna mata ta ce, "Za ki sha fruit?" Girgiza mata kai ta ce, "Na ƙoshi." Murmushi ta mata ta ce, "Kar ki damu, na riga na miki friends, sun je Kano ne, but maybe tsakanin yau ko gobe za su dawo, za ki gansu, 'yan mata kaman ke. Za su ɗan girme ki, but I'm sure you will like them." Murmushi ta yi ta ce, "Thank you, grandma." Murmushi ta mata sannan ta ce, "Yanzu abin da ke mind ɗina is school. Ban so ki shiga secondary school dan kin yi girma, sai dai lessons. Ko da wasa ba za ki yi rayuwar kullen nan da kike yi a gidan ubanki ba. Don't worry, I will think of what to do a kanki. Yanzu dai zan sa driver na ya ɗauke ki ke da Razika za ku biki, ki je salon, amma gashin nan lafiyayyen gyara, ko a miki kalba ko kitso, duk wanda kike so, sannan a miki gyaran farce, right?" Gyara mata kai Ta yi, sannan ta yi murmushi. Murmushi ita ma Hajiya ta yi, ta ce, "Ansa da naki, stop nodding head, be acting like a big girl, okay?" Murmushi ta yi sosai wannan karan, ta ce, "Okay grandma." "Good girl, je ki shirya, ki duba wardrobe ɗinki, akwai kaya a wajen, ki sa daga nan." Har za ta gyaɗa mata kai, sai dai da sauri ta ce, "Tom." Wucewa sama ta yi, grandma ta bi ta da kallo har ta ɓace mata. Wardrobe ɗin ɗakin ta buɗe, haɗaɗɗun kaya ne wanda mostly abaya ne, dogayen riguna kala-kala daban-daban. A hankali ta ɗaura hannunta kan wani baki, fitowa da shi ta yi daga leda, tana kallon rigan kamar grandma ta auna ta. Shiryawa ta cikin rigan, sai kuma da gudu ta wajen madubi tana kallon kanta. Yanda ta ga ta yi kyau, ko Nana su bata taɓa ganin ta saka doguwar riga mai tsadan nan ba. Murmushi ta yi, ta ɗaura ɗan kwalin saman, ta ɗauki hijabinta a kai ta saka, ta fito ta sauka ƙasa. Hajiya na ganin ta tace, "Ina gyalen abayan, Du'a?" Da sauri ta ce, "Na ɗaura a kai a grandma." Ɗan dariya Hajiya ta yi, sai kuma ta miƙe ta ce, "Zo ki ga." Ƙarasowa gabanta ta yi, Hajiya ta yaye hijabin, ɗan kwalin ta warware, sannan ta gyara mata fakin gashin. Ta kalli Razika da ke wajen ta ce, "Ɗauko mata handbag a ɗaki na, Razika." Da sauri ta sama ta yi mata rolling gyalen, sai ta yi kamar wata Balarabiya. Saukowa Razika ta yi da jaka mai kyau, Hajiya ta karɓa ta bata, ta ce, "Perfect, oya ku tafi to, driver na waje yana jiran ku." Ta kalli Razika ta ce, "Stay by our side, sai kun dawo, bye Du'a." Juyawa Du'a ta yi ta mata waving hannu alamun bye, sannan suka wuce suka fita, sai murna take ba sabon ba. Mota suka shiga, direba ya ja su suka tafi. Bini bini direban Hajiya da ke sanye da uniform ke kallon ta ta madubi. Hakan ya sa Razika ta kalle ta. Ganin yadda take kalle kallon hanya tana murmushin nan da ke kara mata wani kalan kyau na daban ya sa Razika ta ce, "Is this your first time a Abuja, Du'a?" Juya ta yi ta zuba ma Razika manyan idanuwa da ke sa mutum ya ji wani irin kwanciyar hankali. Har za ta gyaɗa mata kai ta tuna magana Hajiya akan yasa ta ce eh. Murmushi sosai Razika ta yi ta ce, "Abuja ai na da kyau. Ni ma Hajiya ta ɗauko ni daga ƙauyenmu ta kawo ni nan. Sannan akwai lesson teacher da ke zuwa mana karatu duk Asabar da Lahadi. Hajiya na son yara. Kin ga tunda nake a Abuja ban taba ganin yarinya mai kyau kamar ke ba." Dan murmushi ta sai kuma ta ɗauke kanta ta maida shi kan titi tana kallon motoci. Dan kunya take ji ta ci an ce tana da kyau, ba mata so a dinga ce mata haka. A hankali ta ce, "Thank you, yauwa muka koma mun kawo," Razika ta faɗa. Ganin driver ya yi kwana ya shiga wani babban plaza, parking ya yi. Hakan ya sa Razika ta ce, "Sauka mu je." Buɗe ƙofar ta a hankali ta fito tana kallon wajen yanda akwai mutane, kowa na shiga da fita abinci. Ko yanda take bin mutanen da ke gurin da kallo ne yasa ta ga suna kallon ta ita ma. Oho, da sauri ta riƙe hannun Razika gam da ta fito ta ce, "Mu je." Tana riƙe da hannun Razika suka wuce suka shiga wani haɗaɗɗen salon da ke nan first door. Ma'aikatan suka taso suna gaida su kafin Razika ta musu bayanin me za a mata. Nan aka shiga yi mata gyaran gashi. "In je in siyo mana ice cream a wancan shagon, Du'a?" ta tambaye Du'a da ke wanke magashi. Murya can ƙasa ta ce, "Eh." Tashi Razika ta yi ta fice daga salon ɗin. Daidai an gama wanke ma Du'a tulan gashin, aka nannaɗe mata gashin da towel. Matar ta ce, "Tashi mu je dryer." Tashi tsaye ta yi ta wuce ta zauna ana sliding kofan salon ɗin aka shigo. Juyawa ta yi da sauri, ta zaci Razika ce. Wani Alhaji ta gani ya ci babban riga milk na shadda da ke kyalli da akalla zai kai 60 years, baki da shi mai kyau, ga gemu kaɗan, tare da wata mata. Kana ganin ta kaga yar duniya, ga hujjan hanci akan hancinta guda uku, tana riƙe da jaka tana taunan cingom, tana sanye da wasu kaya da basu da maraba da babu a jikinta. Suna shigowa wasu 'yan aikin suka tare su. "Welcome Alhaji, welcome Hajiya." Gyaɗa musu kai yayi yana bin matan salon ɗin da kallo one by one. Zama matar da ke tare da shi ta yi kan kujera, ta wani kamo hannun shi. Ganin ba ita yake kallo ba, da sauri ya juya kalle ta. Jinta kama mai hannu, kashe mai idanu ta ce, "Baby, ka gaya musu style ɗin da za a min." Washe baki ya ce, "Kai, wallahi mata kun iya rigima. Yanzu style ne sai an tambaye ni? Ni na san kan style ne." Kallon yar aikin da ke gaban su yayi wacce ke jiran bayanin su kafin su fara aikin yasa ya dan lashe baki, sannan ya ce, "Okay, bari mu ga." Juya ya ci gaba da kallon yan shagon. Du'a ya nuna da ake ma rolling gashinta a roller, za a sata a dryer. Ya ce, "How about that fine baby style? Zinariya, kina son style ɗin?" Ya mata tambayan, still yana kallon Du'a da ake ma gyaran gashi, wacce ko kallon su ma bata yi ba. Madubi take kallo tana kallon abin da ake mata akai wanda is new to her. Ta Ba ma ƙofa baya. Gani inda yake kallo yasa Zinariya ta ce, "Ka tafi meeting ɗin da kake da shi, sweet. Idan ka gama sai ka biyo ka ɗauke ni." Ta yi magana tana shafa mai hannun shi still da take riƙe da shi. Dan juyawa ya kalle ta kamar wanda ya manta da abin da ke gaban shi, ya ce, "Oh, meeting ɗin nan, to bari in je, sai na dawo." Yayi magana yana juyawa, buɗe ƙofan ya har zai fita, sai kuma ya dawo da sauri ya wuce wajen kujerar Du'a, ya tsaya ta gaban wajen yana facing nata directly, ya ƙara madubin da take kallo, yana murmushi yana kallon ta kamar yadda take da ɗan kallon shi a tsorace. Ya ce, "Na ce nawa ne kuɗin gyaran kan Zinariya?" Ya tambaye mai gyaran kan Du'a, yana kallon Du'a kamar wani tsohon maye wanda bai taɓa ganin mace ba sai akan Du'a. Mai gyaran gashin Du'a da ke kallon shi ne ita ma cike da girmamawa ta ce, "All payments are done to Charities Alhaji, ga ta can da cashier." Ta nuna mai wacce ke tare da Zinariyan. Shi da ta ɗaura fuska tana kallon shi, yana kallon Du'a still, ya ce. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 8 takwa a nan.